Shin kana cikin sashen mutane da suke matuƙar son wanzuwa a exchange event? Ta inda za ka na joining campaigns da wannan exchange ɗin da suke hosting? Kuma a gaske babu yaudara ka dace da rabo na arzikin daloli? To idan haka ne, bari na gabatar maka da Zoomex Exchange, wato zan iya mata kirari da kasuwar zamani. Ko me yasa? Amsa ita ce kasancewar ta hybrid exchange wadda ta haɗa moriyar centralized exchange da kuma DEX gaba ɗaya. Kuma tana baiwa sashen mutane da suke son privacy, wato sirri, abin da suke da buƙata. Domin a Zoomex KYC bai zama dole ba. Ni inda ya fi burge ni a wannan ɓangaren shine idan da batun harajin da ake kakabawa 'yan crypto, to Zoomex Exchange tabbas za ta zama mafita gare su, domin ban ma mika ID card da sauran bayanai na ba, balle ma a gane wane ne kai. In nutshell dai, za mu ce cikin ɗaruruwan exchange da muke da su a yau, wannan na ɗaya daga cikin abin da Zoomex ta yi musu fintinkau. Kasancewa ta sabuwar manhaja mai tasowa, dole ne tana da buƙatar fitar da incentive event da za ta na baiwa majibintarta damar ribatar airdrops da kuma sauran kyaututtuka domin dasa soyayyarsu a kanta. Da haka wannan dama ce ga masu neman kuɗi a crypto ta wannan sigar, domin Zoomex ɗin ta kuce a wannan fannin, musamman ta ɓangaren cika alkawari ga participant na basu ladan abin da suka yi aka yi musu alkawari, muddin fa kai ma ka cika ka'idojin campaign ɗin. Babban abin farin ciki shine yanzu haka muna kan kakar irin waɗannan campaigns ɗin. Zoomex sun ƙaddamar da gasar Fight for the Championship na kakar wasannin EPL, English Premier League, wanda suka raɗa masa suna da EPL Point Prediction Campaign Round 2. Muna maganar an ware kyautar dala na gugar dala har dala 200,000 wanda za a na raba wa mutane a cikin wannan campaign ɗin. Tabɗija. Kuma bugu da ƙari, babu irin a ce sauran competition sosai a kai. Ma'ana, har yanzu akwai sauran damar dacewa kafin mutane su cika da yawa a cikinsa. Na san wani ya ƙagu ya san a'a, ta yaya zai joining wannan campaign ɗin, ta yaya zai wanzu a cikinsa? Amsa. Da farko za ku duba an sanya muku campaign link ɗin a ƙasan comment section ko description na wannan bidiyo. Kai tsaye za ku taɓa link ɗin sannan ku kammala rijista da shi. Ga yadda abin yake. Da farko, domin tara point, akwai tsarin hasashen wasanni, match prediction, inda zaka na hasashen wace ƙungiya ce za ta yi nasara a wasan ƙarshen mako na EPL. Idan hasashenka ya zamo gaskiya, to zaka samu wani adadin point, wanda wannan point ɗin idan ka tara su zaka iya juwa su kai tsaye zuwa Bitcoin ko kuma Ethereum, ko kuma kai amfani da su a lucky draw domin dacewa da wasu kyaututtuka na daban. Sannan ba iya prediction na wasannin ne kawai zai ƙara maka yawan point ba, a'a, akwai sauran tasks da zaka iya cuɗanya da su domin claiming da kuma ƙara tara point. Domin yawan point ɗin da ka tara, yawan rabon da zaka dace da shi. Wani babban abin sha'awa kuma shine, na san za ku san wannan bawan Allah, wato Emiliano Martinez, wato shahararren mai tsaron ragan nan na Aston Villa da Argentina. To abin da ba ku sani ba shine ambassador na wannan gasar a Zoomex. Wannan faɗe ne kawai daga cikin campaign ɗin da Zoomex take yi, wanda akwai saura da yawa da suke live yanzu a currently haka. Za ku iya bincikawa bayan kun rijista da exchange ɗin samun ƙarin bayani. Zan rufe da wata tambaya. Shin tsakaninku da Allah, ku bani labarin ire-iren yaudara da kuka sha a sauran exchange ko kuma airdrops na Telegram, waɗanda kun kammala duk abin da aka buƙata ku kammala, amma kuma aka hana ku abin da aka yi alkawarin za a baiwa mutum? To a Zoomex daban ne. Kawai dai abin da ka tabbata a yanzu shine akalla a wannan campaign ɗin ya zama na akalla kana da balance na $30 a asusun naka a Zoomex. Sannan kai upgrade na account ɗinka zuwa UTA, wato Unified Trading Account, domin ka fara samun point ɗinka. Kar ku manta, link ɗin campaign ɗin yana ƙasan description ko kuma comment section na wannan bidiyo. Duk wanda yake da wata tambaya, ku isar da ita a comment section na wannan bidiyo. Mu ne muku fatan alkhairi, sai anjima.